To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a mutanen Giryana. Mun samu bako daga birnin Tripoli, Tarabulus. Ya zaka ya kawo muna jiha ta Giryana. Daga Safara. Lalle gashi nan ya zaka ya to ganin jama'a samari ƴan uwar shi kuma duk gaba ɗaya duk ga mu haɗu mu duka. Lalle duk ga mu nan kowa da kowa sun haɗu kuma mu yi sosai, mu yi farin ciki da zakkuwa ta mu ma. Kuma muna fata abin da ya kashi za mu ji shi kuma shi muna bayani mu samu mu ma mu ƙaru da abin da ya zan ya to muna da shi. Lalle gashi nan shugaba na matasa na duka ƙasar Libya za a ci.
Salamu rahmatullah. Madalla, ku yo dan garrabu nan ga dan kowa ya ji abin da za a wani.
To da Allah jama'a ku saurara mu ji abin
Ayuwa, ku saurara, ku saurara, kowa shi natsu. Mu dai muna matasan ga na Giryana kenan mu natsu.
Ayya mai gimshiƙai ko.
Assalamu rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Ina muku jinjina ta musamman. Ina addu'a Allah ya kare ku duk inda kuke. Insha Allah. Ina mai gabatar da kaina Isa Musa wanda aka fi sani da Aba Khalid. Ba Abal Khalid ba, Abu Khalid ko ka ce Aba Khalid ko kuma ka ce Baban Khalid.
Baban Khalid.
Eh, Baban Khalid kawai. Kuma ni ne president na Fondation Aba Khalid, kuma hukumomi kowa yana tare da mu. Wannan aiki da muke aiki ne na wayar da matasan Nijar duk inda suke. Mu ƙaru su da su. Ba wai wayar da matasa ba yana nuna ni na hudda kaina ba ne, a in karu da ku, ku karu da ni. Ba wai na zo in ƙara ku ku kaɗai ba ne, a shi ilimi faɗi gare shi. Na zo nan wurin ku don in karu da ku kuma. Kuma ni ma ku karu da ni. Saboda haka a nan wurin duk daga wanda ya girme ni sai abokina, ni ba ni da ƙaramin kane, kowa abokina ne sai wanda ya girme ni. To, a ƴan uwa, abin da nake so in tabbatar muku shine saƙon da na zo muku da shi shine saƙo na magabatan Nijar. Da farko kuma jinjina ta musamman ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum. Sannan kuma muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga 'yan Nijar gaba ɗaya da baban mamman 'yan Nijar Hajiya Hadiza Tambara, babanta ya rasu. Wannan babanmu ne na mu duka. Allah ya sa kwanciya huta. Wagga rasuwa ba Bazoum aka ma rasuwa ba, mu aka ma rasuwa 'yan Nijar. En tant que Nigérian, mu aka ma rasuwa, kakanmu ne ya rasu. Allah ya sa kwanciya hutawa. Mu da muka yi saura, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
To, a ƴan uwa, abinda nake so muku bayani, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum muna kyautata mishi zato, in Allah ya yarda kukanmu ya fi karewa. In Allah ya yarda. Insha Allah, Allah dai ya kare mana shi.
Amin summa.
Allah ya kare mana shi. Sannan kuma shugaba da yake nan Libya, Tijani Consil Grand Frère, ya turo sako na jinjina ta musamman ga mutanen Giriya.
ƙasa. Muna amsawa.
Insha Allah. Yawa, consul wanda yake Trablus, consul 'yan Nigeria jinjina ta musamman, ya ce Allah ya kare ku cikin kariyar shi duk inda kuke.
Gode, Allah ya kare shi.
Insha Allah. Matasa, abinda nake so da ku abu na farko shine ku riƙa bin doka duk inda kuke.
Gaskiya dai ka doka ita.
Duk inda kuke.
Doka ita, doka babu wahala.
Amma yanzu Akwai abin da na lura da shi. Zawwa ta nan wurin akwai mutane wani yayi nan, wani yayi nan, wani ya tsaya nesa. Dama ita rayuwa bai yiwuwa ya zamanto kowa ya so ka, ba zai yi ba.
Haka dai ne, haka dai.
Amma abin da nake so jan hankalinku da shi shine matasan Nijar fa. Ku fa ku ne in kuka ga dama Nijar za ta ci gaba.
Tabbas.
Yanzu kuna ga abubuwan da yake faruwa a ƙasashe na waje, a ƙasashe na makwabta. Yanzu yau Nijar, mu matasan Nijar, matasan Nijar duk inda yake duk duniya ta yarda dan Nijar bai sata, dan Nijar bai shaye-shaye, dan Nijar bai neman mata. Amma mu ne a baya. Kuna ganin mene ne ya samu ne a baya kullum? Ha? Saboda ba mu da son juna da ƙaunar juna. Duk wanda aka gani wani abu ne za a ce kai mi zai amfana. Ka gani? Ka gani in ka ce ba abin da ka ga mutum ka ce mi zai amfana, mi zai amfana. Ka ga ka zai amfana. Kenan déjà ka mushi mummunan zato. Déjà ka ɗebe albarka tare da shi. Amma mine ne ɗan Nijar aka ce gashi nan ya zo wurin mu. To za mu ji mine ne ya zo da shi. Dole sai mun yi kishin ɗan ƙasarmu. Wallahi tallahi babu yadda za a yi Nijar ta sauya ba mu so junanmu ba. Wallahi babu yadda za a yi Nijar ta sauya, wallahi da wani girman kai da wani wannan duk sai mun ajiye shi a gehe. Mu da kanmu, c'est à nous de faire, d'amener un changement au Niger. Ce n'est pas le président qui devrait changer le Niger. C'est en tant que nous, en tant que jeunesse, mu za mu sauya ƙasarmu, ba shugaban ƙasa ba zai sauya ta. Dole ne sai mun haɗa kanmu, mun so juna, mun taimaki juna, mu so mu ruwa ma kanmu asiri, asirin ɗan uwanmu mu bar hudda shi waje. Yau in ɗan Nijar wani abu ya same shi, in dai ɗan Nijar ne ya faru ya same shi, da an maka tambaya ka ce baka sani ba kai. Ƙasashen da kuke ganin an ci gaba, demokradiyya muke ba, ba shari'a musulunci muke ba. Demokradiyya muke. Demokradiyya kowa yana da inci. Kana da inci ka ɗauko giya kan titi ka sha ta. To don me yasa mu ba za a bar mu mu shiga cikin siyasa, mu waye, mu san yadda harkokin duniya take? Ha? Kuna gani akwai tsarin da zai yi babu shugaba? Ba yiwuwa. Ba yiwuwa. Yau, aujourd'hui, saƙon da nake son isar muku shine ku bi dokan ƙasan mutane. Kun shigo wannan gari, mafi yawa yau 95% na 'yan Nijar, kaso 95, in aka ce ana son ganin mai fasfor an kawo mana aiki. Haka ne ko ba haka ne? Yanzu nan taron gana ku kun kai mutum 50, in na ce ina son ga mai fasfor aiki ne babba. Dan Allah masu fasfor su daga hannuwa nan wurin.
Babu su.
To kun gani? To kun gani? Me ɗan Nijar, in aka ce ɗan Nijar ne, ɗan ƙasar ka ne ya zo maka da wani jawabi wanda za ku ƙaru da juna, wanda za ku taimaki juna.
Ne shi ma haka ne abu.
Haka za ku taimaki juna, za ki taimaki junan ku. To shi ne abu mafi alkhairi. Sannan kuma shugaba ya ce, ya ku 'yan Nijar, abu na farko da za ku yi, ku mallaki takardar konsila. Wannan takarda, ga ta nan, takardar konsila. Kun ganta wannan, ba ta wuce zini 30 abin da za a maka in ka ga jagorori konsila. Da kake a cikin Libya, ga inda kake akwai wakilin safara a nan, ka ba da 30 kinka ko ma 40 ne, kai takarda ne na inciwa. Ko zine 100 na kace na yi asara. Ha? Wani zai ce takarda ba ta da fa'ida a Nijar ma, me amfanin ta? To na ji, yau in ka faɗi ka mutu, yau in ka faɗi ka mutu, Allah ya kiyaye, kowa mutuwa zai. Yadda ka faɗi ka mutu babu ƴan uwanka wurin, ɗan ina ne kai?
Ba a sani ba in babu takarda ne.
Kun gani babu. Kenan takarda very important. Dole mu nemi takarda. Ko dan a tabbatar da cewa mu 'yan Nijar ne. Kuma takarda fa, takarda kishi ne na ƙasa, inci ne na ƙasa, yana ɗaya daga cikin kishin ƙasarka. Yau duniya gaba ɗaya ko ina yabon mu ake. Ɗan Nijar duk inda yake, shi kawai zuwa shi abin da zai nema ya ci. Ko kama mutane aka yau aka ce ga nan sun yi wani abu, da an bincika da wuya a samu ɗan Nijar. Kenan wannan ya ishe mu, ya ishe mu fierté, c'est notre dignité. Wannan ya ishe mu alfahari ga kanmu a matsayin mu na 'yan Nijar. Ha? Kuna gani yanzu wanga abubuwan nake wani yake biya na? Ba wanda yake biya na. Ba wanda yake bani ko dala shi. Na yi niyya ne, ƙasata ne, na nuna duk duniya ta ci gaba, kawai Nijar kullum ita ce ba. Dan miyo? Dan mi ba za mu zame wandon mu ba, mu shiga cikin duniya a gan mu, mu ma mu waye, duk wani ɗan iska ko wani mutum wanda yake zalunta mu, duniya ta ganci mu wallafa shi. Duk wanda yake aiki ba daidai ba muku ba, ku ɗauka da kamera ku wallafa shi, duniya ta gan shi. Allah ya ba mu shugaba wanda muna gani, muna kyautata mishi zato, yana sauraron kukan matasa. Abu na gaba kuma shine ku mallaki takardar jini. Takardar jini doka ce ta Libya. Wannan takardar jini, takardar lafiyar jikinka. A nan ƙasar Libya, ko biza gare ka in baka da takarda kai da banza ɗaya ne. Haka ne ko ba
haka ne? Haka ne. Haka dai ne.
Haka ne ko?
Haka ne. To, wannan gaskiya ne.
To kenan mu mallaki takardar jini da takardar konsila guda biyu, wannan ta ishe ka kai yawo cikin ƙasar ka. Abu na gaba kuma Consul ya ce in ce muku passeport ana yi. Ana yin passeport.
Aha.
Duk wanda yake son passeport ya tuntube mu, ana yin passeport, ya tafi Safara. Abinda ake so ga passeport shine ka mallaki certificat de nationalité, ka mallaki extrait de naissance, extrait, takardar aihuwarka da nationalité kinka, sannan da takardar aihuwa na baba ko na mamma. Sai a maka, ka je ka ajiye dossier, ka ajiye takardunka, ka biya kuɗin da ake buƙata, ko 500 ne ko nawa ne, wallahu alam. Ko nawa dai za a maka, in dai za a maka shi a kawo maka, ya hiye maka alkhairi.
Tabbata yi.
Ko ba ka To saboda haka 'yan Nijar, saboda 'yan Nijar mu kama darajar kanmu, mu girmama 'yan uwanmu.
kwanciyar hankali. Gaskiya dai ne wannan.
Mu so junanmu, mu so junanmu sai Allah ya so mu.
Haka dai ne, mu ba junanmu amana.
Kar ka rena mutum.
A mutum ba.
Wallahi ranar maza yawa gare ta.
Haka ne, haka ne.
Wallahi a nan ƙasar ranar maza yawa gare ta.
Haka dai ne.
Duk yanda mutum ya kasance kar ka rena shi, in dai a nan ƙasar, wallahi ranar maza yawa.
Mafi akasari harshe sai a hankali.
In ka je ka rena wani mutum, wallahi irin renin da ka mishi wata ran sai Allah ya jarrabe ka fiye da abin da ka yi.
Tabbata.
Saboda haka, moi je suis de vous, ina alfahari da ku. Kuma addu'o'in ku shi ya kawo wanga lokaci. Addu'o'in ku zan kai lafiya.
Haka dai ne, Abu.
Yau ko wani tunkarai.
Haka dai ne, Abu Khalid, mun gani ana yi da kai.
Saboda haka babu mai biya na, kun gani nan ba tare da masu gadi ba nake. In yi yawo ko Babu mai zagi.
Allah ya kare ka. Allah ya kare ka.
In an samu mai zagi na, in an samu mai zagi na ba a rasa wani ɗan galiya yana ta ya samu wani ɗaki ya laɓe sai ya bidiyo ya kan shi.
Haka dai ne.
Amma ba ka zama ga mutane ka zo. Sai dai mutum samu lungu.
Sai dai ya samu
ya laɓe ya yi bidiyon shi ya zage zagen shi kuma.
Haka dai ne, rayuwa ce a haka.
To wannan shine ake ce ma gishirin rayuwa. Saboda haka Niger, matasan Niger, il est le temps, lokaci ne Allah ya kawo mu na mu tashi tsaye da bawo.
Mu gyara kanmu da kanmu.
Mu gyara kanmu da kanmu, kar ku yi wani mutum zai zo ya muku gyara. Ku tashi tsaye.
Haka dai ne, kai za ka gyara kanka, ba mai gyara ka.
Ku tashi tsaye duk inda kuke. Ku tashi tsaye kuma abun kanku. Kuma kanku abin da ya dace.
Ka kare mutuncin kanka.
Ƙasarku. Sannan kuma mu taimaki junanmu. Duk lokacin da aka ce muku ku kawo wani haɗin kai, ku ba da haɗin kai. Duk ƙasashen da kuka ga sun ci gaba nan Da haɗin kai suka ci gaba.
sai da haɗin kai ne.
Sannan ina mai gabatar muku president na matasa, wakilin Safara, wanda shine Usman Isa, Al-Ustaz Usman Isa, wakilin Safara ne, wanda dai ni dai bincike na da yawa ya tabbatar yana bakin ƙoƙarin shi a nan garin. Yana bakin ƙoƙarin shi, ga nan ku sa shi cikin addu'o'in shi. Ku sa shi cikin addu'o'i, shine wannan.
Allah ya kama Allah ya kare ka.
Allah shi ba shi iko riƙe.
Shine shugaban na matasa. Insha Allah. To, insha Allah. To, in ba ku san shi ba, gashi nan. Ba ku san shi ba. In ka kira shi bai daga ba.
Kuma ga mataimaki ne nan zama ɗaya na ɗan gidan mu.
Ba wata matsala, insha Allah.
In kuka kiraye shi bai daga ba, ku Insha Allah, yana tare da ku.
Kowane lokaci yana tare
Ka tashi kai magana, president, ka tashi kai magana.
Saboda haka
President, ka tashi kai magana, kai ma kai naka bayani.
Saboda haka ina mai gabatar muku shugaba na wakilin Safara, wanda za ku ji bayanin da zai zo da su. Sannan kuma abu na ƙarshe da nake so in isar muku, mun yi nasara wurare da yawa. Alhamdulillah, wurin shigowa Libya, da ana tare mutane ana amsa kuɗi. Sakamakon ƙoƙarin da muke yanzu abubuwa sun rage. Abubuwa sun rage kenan. Wannan ƙoƙari ne wanda muka yi kuma Allah ya ba mu nasara kuma da addu'o'in ku. To duk wani mugu a Niger, ku turo mana hoton shi da sunan shi, ko police ne, ko douane ne, ko wani mutum ne, ko wani mai gari ne, ko mai anguwa yake abin da bai dace ba. Bazoum ya ba mu dama, ku turo mu shi mu ga hoton shi, mu wallafa shi duniya ta gan shi, a je a sauke shi. Saboda Allah ya ba mu shugaba na gari. Muhammad Bazoum, Allah ya ba mu shugaba na gari. Allah ya ba mu shugaba na gari, muna mishi kyakkyawan zato. In Allah ya yarda muna musu jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Allah ya kare.
On peut couper. Wallah su ko.
Gaba ɗayan ku muna gaida ku.